Da zuwa. Yara yara masu sauraro da koyo. Kullum ina zuwa muku da labarai masu daɗi ko? A yau zan kawo muku wani labari ne da zai nuna muku cewa abokantaka da yafewa abu mai kyau ne. Ku saurara, ni ce Haske. Abokanaye biyu suna cikin wasa da ƙwallo. Sai ɗayan a cikin yara biyu ya buga shi sosai, sai gashi ya je ya buga kan bishiya. Sai bishiyan nan akwai wani abu mai siri da ya fashe shi. Sai ɗayan ya ce, "Wayyo, Abba zai kashe ni, Umma za ta hana ni abinci, na fashe shi. Ƙwallon nan suna ce mun na yi hankali da shi, ya za na yi yanzu?" Ya rasa ko me zai yi. Sai abokin shi ya ce, "O abokina, tun da haka ne za ka shiga damuwa, bari na biyo ka gida mana don na je na gaya musu ga abin da ya faru." Sai ya ce, "A'a, bai yi ba. Kar ka biyo ni gida sai dukanmu biyu kuma mu shiga damuwa." Kuna ji kuwa? Kun gan dukansu biyu ba wanda yake so ya saka ma wani, wani damuwa ko? Mu ci gaba. Sai ɗayan ya ce, "Kar ka damu ba, za na biyo ka gida a hakan. A haka zan je na gaya ma Umma da Abba, laifina ne wannan ƙwallon ya fashe." Sai ya ce, "To ba damuwa." Sai ya biyo shi gida. Ya biyo shi gidan nan sai ya yi gaisuwa. Yana gaisuwa, bai ma jira maganan ma ya yi sanyi ba. Kuna gani ba? Bai kamata in kun yi laifi ku jira sai an yi ta yi muku tambaya ba. Ya je ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, Umma, ki yafe ni, na yi laifi." Suka ce, "Me ke faruwa?" Sai ya gaya musu abin da ya faru. Ya ce musu, laifin shi ne wannan abin ya faru. Sai suka ce, "A haka? Ai to ba damuwa." Abba da Umma suka ji daɗin abin da ya faru. Suka ji daɗi wai ya faɗa gaskiya kuma ya faɗa don ya ceci abokin shi. Don kun san abokin ya riga ya ce, "Wayyo, Umma za ta hana ni abinci, Abba za ya yi min duka." Kun tuna ya faɗa haka? Amma don abokin shi ya gani, "Oh, kar abokina ya shiga damuwa. Bari na je na gaya gaskiya, watakila za a iya a yi yafewa." To, haka suka ce mishi, "Ba damuwa, mun yafe kuma mun ji daɗi sosai. Mun ji daɗi wai haka ya faru kuma ka zo ka gaya mana." Sai suka juye suka ce ma yaransu, "Amma kana koyi da wannan ba? Ka ga abin da abokinka ya yi, ya nuna wai shi yana da daraja, yana daraja mutane. Yana daraja mutane ba ma mutanen da sun fi shi babba ba kawai. Har da kai ma ya daraja ka. Shi yasa ya biyo ka gida don ya faɗa mana wannan abun." A cikin haka, Abba da Umma suka ce wa yaronsu, "Ka gan, in ka yi koyi da wannan, ya kamata ya zama abokinka na gaskiya. Don wannan yaran yanzu a cikin zamanin nan ba kowa ba ne yake faɗin gaskiya." To, kun gan yara, idan ku ne da laifi, kun san ku ne da laifi, ya kamata ku fito, ku ce, "A yi haƙuri, Umma ki yi haƙuri, abokina ka yi haƙuri, abokiyata ki yi haƙuri, ni ne da laifi, ki yafe ni." A hakan in ka faɗa, in kika faɗa, wancan mutum ɗin ma zai yi tunani, zai ce wannan mutum ɗin nan yana da wani abu a saman kai, mai hankali ne, kuma yana da kyau. To ku yi koyi da wannan. A fatan za ku dinga yin gaskiya a cikin kullum ko?
To, na gode. Sai wani lokaci kuma za mu haɗu, zan kawo muku labarai masu daɗi. Na gode.